Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya soke jawabi kai tsaye ga 'yan ƙasa wanda aka shirya da misalin ƙarfe 7 na safiyar ranar Dimokuraɗiyya. Fadar shugaban ƙasa ta ce Tinubu zai haɗa ya yi jawabi gaba ɗaya a zauren majalisar tarayya da misalin ƙarfe 12 na rana. A ranar 12 ga watan Yunin 2025, Najeriya ke murnar cika shekaru 26 cif da dawowar mulkin dimokuraɗiyya ba tare da an samu matsala ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karya al'adar gabatar da jawabi ta talabijin kai tsaye ga 'yan ƙasa domin tunawa da ranar dimokuraɗiyya. A yau Alhamis 12 ga watan Yuni, Najeriya take bikin ranar dimokuraɗiyya, kuma bisa al'ada shugaban ƙasa kan yi jawabi kai tsaye ga 'yan ƙasa. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa a wannan karo shugaba Tinubu ya karya wannan al'ada, inda ya soke jawabi kai tsaye da aka shirya da misalin ƙarfe 7 na safiya. Abubuwan da aka shirya a ranar dimokuraɗiyya. Tun da farko dai kwamitin da ke shirya bikin ranar dimokuraɗiyya ya sanar da jerin shirye-shiryen don murnar cika shekaru 26 na mulkin dimokuraɗiyya ba tare da katsewa ba a Najeriya. Daga cikin abubuwan da kwamitin ya shirya akwai jawabin shugaban ƙasa kai tsaye a ranar 12 ga watan Yunin 2025 da ƙarfe 7 na safe, jawabin shugaban ƙasa na zaman haɗin gwiwa ga Majalisar Dokokin Tarayya da ƙarfe 12 na rana, lacca ta musamman kan ranar dimokuraɗiyya a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ƙarfe 4 na yamma. Shugaba Tinubu ya soke jawabi ga 'yan ƙasa. Sai dai a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Segun Imohiosen ya fitar a daren Laraba, ya bayyana cewa an sauya jawabin abubuwan da Tinubu zai yi a wannan rana. Imohiosen ya ce tunda shugaban ƙasa zai gabatar da jawabinsa a gaban zaman haɗin gwiwa na Majalisar Tarayya, babu buƙatar sai an yi jawabi kai tsaye ga 'yan ƙasa. Bola Tinubu zai yi jawabi a Majalisar Tarayya. A cewarsa, mai girma shugaban ƙasa zai haɗa duk wani saƙo da yake son isarwa ga 'yan ƙasa a cikin jawabin da zai yi a zauren Majalisar Tarayya da ke Abuja, a cewar rahoton jaridar Leadership. Tunda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai halarci zaman haɗin gwiwa na Majalisar Tarayya, an soke gabatar da jawabinsa na talabijin da aka shirya a ranar 12 ga watan Yunin 2025. Shugaban ƙasa zai gabatar da jawabinsa na kai tsaye ga 'yan ƙasa daga zauren Majalisar Tarayya, in ji Imohiosen.